Kwamitin gudanarwa na bikin Rigata ya bayyana cewa shirye-shiryen gudanar da bikin sun kankama yadda ya kamata, kuma an ɗauki matakan da suka dace domin ganin komai ya tafi cikin tsari. Shugaban kwamitin, Alhaji Yakubu Bala Tafida, ne ya bayyana hakan yayin zantawarsa da manema labarai. Ya ce bikin na Rigata ya ƙunshi abubuwa da dama da suka hada da gasar iyo, tsere a cikin ruwa, tseren kwale-kwale, raye-rayen gargajiya, waƙe-waƙe, kaɗe-kaɗe da kuma baje kolin kayayyakin sana'o'i da na noma.
Za a yi baje koli, za a gwada hikima amfanin gona, za a yi tseren jiragen ruwa, za mu ƙara gwada al'adunmu da muke da shi.
Ya ƙara da cewa an tanadi ingantaccen wurin saukar baƙi ga mahalarta bikin tare da samar da tsaro da tsabtataccen muhalli domin tabbatar da walwala da kwanciyar hankali a lokacin gudanar da bukukuwan.
Amma an jaddada shi, an ƙara ƙayata shi ƙarƙashin mulkin wannan sarki namu mai adalci da goyon bayan gwamnatin jihar Kebbi da na tarayya.
Alhaji Yakubu Bala Tafida ya bayyana cewa bikin Rigata ya samu ƙarin tagomashi ne da ɗaukaka ne a zamanin gwamnatin Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu, inda ake ci gaba da inganta shi domin ya zama abin alfahari ga al'umma. Haka kuma ya jaddada cewa bikin na taka muhimmiyar rawa wajen haɓaka tattalin arziki, samar da ayyukan yi ga matasa da kuma bunƙasa harkokin kasuwanci a yankin. An shirya gudanar da bikin ne daga ranar 4 ga watan Fabrairun shekarar 2026, za a kuma kammala shi 7 ga watan Fabrairu shekarar 2026. A ƙarshe, shugaban kwamitin ya yi kira ga al'umma da su kasance masu bin doka da oda tare da kaucewa duk wani abu da ka iya tayar da zaune tsaye a lokacin bikin. Ya kuma miƙa godiyarsa ga gwamnatin jiha bisa goyon baya da tallafin da take bayarwa domin nasarar wannan biki. Aminu Garba, Birnin Tudu, Bakandamiya TV.